Danna subscribe don samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawarku. Ko miliyan 200 za a bani, ba zan sayar da mutuncina ba, in ji Maryam Booth. Fitacciyar jarumar Kannywood Maryam Booth ta bayyana cewa ko naira miliyan 200 za a bata, ba za ta yadda a yi fasikanci da ita ba. Hakan ya biyo bayan wani saƙo da wani bawan Allah mai suna Muhammad Usman ya tura mata, inda yake roƙonta cewa ta zo su yi holewar hutun ƙarshen mako tare a Abuja, inda ya yi alƙawarin cewa zai bata tsabar kuɗi naira 200,000 idan ta yadda. Sai dai Maryam ta mayarwa da Muhammad martanin cewa 200,000 ba komai bane a gurinta. Ta ƙara da cewa idan ma yana son 200,000, to ya aiko mata da lambar ajiyar bankin shi, za ta bashi, domin shi ne matsiyaci, ita ba matsiyaciya ba ce. Maryam ɗin ta ƙara da cewa tana kashe 200,000 da yake tunƙahon zai bata ne wajen sayan katin waya da alewa, don ma kar ya yi tunanin wai wata tsiya ne a wurinta. Ta ce kai ko da miliyan 200 ya ce zai bata, ba za ta yarda ba, domin ba ta ganin girman mutane irin shi. Sannan ta ƙara da cewa daga ji shi wannan Muhammad ɗin sabon shiga wannan harkar ne, inda ta ce ko da yake tarbiyya daga gida take farawa, baban shi ma haka yake, shi yasa shi ma ya gado. A ƙarshe ta ce ya je ya nemi na kan titi, domin jikinta da lokacinta ba na sayarwa ba ne, tana da aikinta, tana neman kuɗinta, kuma tana alfahari da haka. A ƙarshe ta kira Muhammad matsiyaci, inda ta ce wato shi gashi ɗan gidan masu kuɗin duniya zai nuna mata kuɗi. Ta so a ce gaba da gaba ya gaya mata wannan magana, da ya sha mari. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu. Na gode.